Kusan zan iya cewa da ke dukkan makarantu na sakandare da ke faɗin jihar Jigawa gabaki ɗayansu, mai girma gwamna bisa jagorancin kwamishinan wannan ma'aikata Professor Isa Yusuf Chamo, an gyara kusan dukkanin makarantu wanda suka lalace, an gyara su, an gina sabbin ajujuwa, an zagaye makarantun saboda encroachment, kuma an samar da dukkanin kayan aikin da ake buƙata domin koyo da koyarwa ya inganta a wannan makaranta. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To Malam Wasilu, za mu so mu ji a taƙaice waɗanne irin ci gaba aka samu a ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa, musamman tun bayan sauyin gwamnati da aka samu zuwa yanzu.
To alhamdulillah, ka san ilimi abu ne wanda yake buƙatar mai da hankali cikakke. Alhamdulillah, daga shigowar wannan gwamnati ta Malam Umar A. Namadi FCA an kawo canji matuƙa da gaske wajen ci gaban ilimi. Idan muka duba cewar mai girma gwamna yana da ƙudure-ƙudure guda 12 wanda ake su 12 point agenda. To a cikinsu akwai ilimi a ciki, kuma an ba ilimi cikakken haɗin kai da goyon baya, ya samu tagomashi domin ci gaba abin da ake buƙata. A halin yanzu daga shigowar wannan gwamnati ta jihar Jigawa, harkar ilimi, ka san koyarwa tana buƙatar abubuwa kamar guda huɗu. Akan so a samu ɗaliban da za a koyarwa, da kuma gurin da za a koyar musu, da malaman da za su koyar musu, da kuma kayan aikin da za a yi amfani da shi wajen koyarwa. To alhamdulillah, daga shigowar wannan gwamnati ta ɗauki isassun malamai. Aƙalla a yanzu ma akwai malamai 1,400 da ɗari ɗaya, 1,100 wanda suka gama digiri, aka ɗauko su a wani shiri da ake cewa da shi J-Teach, aka kai su makarantu, kuma tuni an yi posting ɗinsu zuwa makarantu daban-daban, suna nan suna koyarwa. Haka zalika wannan gwamnati ƙarƙashin Malam Umar Namadi da kuma jajirtattun kwamishina na wannan ma'aikata Professor Isa Yusuf Chamo ya ba da shawarwari ga mai girma gwamna, inda aka ɗauko dukkan malamai wanda suke koyarwa a basic education, wato wanda masu koyarwa a primary ko junior, wanda suke da masters degree ko degree. An ɗebo masu digiri gaba ɗayansu wajen sama da mutum 1000 daga basic education, su ma an kawo su secondary schools suna koyarwa. Wannan duk iya ɗaya daga cikin ƙudurin da yake yi na ganin cewar ya gyara harkar ilimi, an samu isassun malamai. Haka zalika kuma gurin koyarwar, kusan zan iya cewa da ke dukkan makarantu na sakandare da ke faɗin jihar Jigawa gabaki ɗayansu, mai girma gwamna bisa jagorancin kwamishinan wannan ma'aikata Professor Isa Yusuf Chamo an gyara kusan dukkanin makarantu wanda suka lalace, an gyara su, an gina sabbin ajujuwa, an zagaye makarantun saboda encroachment, kuma an samar da dukkanin kayan aikin da ake buƙata domin koyo da koyarwa ya inganta a wannan makaranta. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ana samun nasara ƙwarai da gaske.
A wannan gaɓa ta sauyawa da kuma inganta musamman kayayyakin aikin koyo da koyarwa, a baya-bayan nan an ji wani daga cikin 'yan kwangila ya ɓara cewar ya kawo kaya da kuka sa shi ya siyo na katifu, amma an ƙi karɓa sakamakon wani abu da ya ce sai ya yi, kuka ce kai sai ya yi. Me gaskiya wannan lamari?
To wannan gaskiya abin da ke ciki, babu shakka an ba da kwangila a siyo katifu masu inganci waɗanda za a kai wa makarantu na ɗalibanmu da suke makarantun kwana. To ɗan kwangila da aka bashi, na tabbata a kwangila akwai wani abu da ake ce da shi contract agreement, yarjejeniya. To a cikin ƙa'idar da aka bashi, so katifan nan guda uku zai siyo, ko ya siyo Royal ko Vitafoam ko kuma Uniform. Amma ina zaton bai siyo wacce aka ce siyo ba, amma ina mai tabbatar masa da cewar ya je ya duba wacce siyo ta kai daidai ka'idar da aka ce siyo irin ta ce. Idan irin ta ya siyo, to na tabbatar ma'aikatar ilimi mai zurfi za ta karɓa kuma ta biya shi kuɗinsa. Amma ina tunanin wacce ya siyo ba waccan ba ce.
Ma'ana ingancin ta fa, in ta yi daidai da waccan ba sai a karɓa ba?
Eh, to ai ka san ita tsari na gwamnati yarjejeniya ce. Abin da aka ce ka yi, idan ka yi ka fita. To na ina mai tabbatar da cewar wanda aka ce so ɗin da ya so irin su da tuni an biya kuɗinsa. Kuma sannan a je a yanzu an sanar da cewar yanzu wannan katifin da ya kawo ba irin waɗanda ma'aikatar ilimi take amfani da su ba ne a makarantun kwana na yara. Yaran nan 'ya'yanmu ne, ya kamata mu inganta rayuwarsu, mu inganta karatunsu, mu inganta abincinsu, mu inganta gurin kwanansu, domin su ne za su zama shugabanni jagorori a nan gaba. Saboda haka ina mai tabbatar ma da cewar a yarjejeniyar da aka gabatar da shi ne siyo katifofi, da ya so irin wacce aka so da tuni an wuce wajen. Amma ya duba irin yarjejeniya, karanta ya gani wacce aka ce siyo irin ta ya siyo.
To a ƙarshe, menene musamman saƙonka ga al'ummar jihar Jigawa na ganin an ci gaba da baya wannan hukuma da kuma harkar ilimi haɗin kai domin ciyar da shi gaba baki ɗaya?
To alhamdulillah, ina kira ga al'umma a madadin mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa, Professor Isa Yusuf Chamo. Muna kira ga iyaye da shugabanni da dukkan mai ruwa da tsaki da a cigaba da yi wa wannan gwamnati addu'a wajen ƙoƙarinta da take na bunƙasa harkar ilimi. Ta samar da komai da komai, an samar da kayan aiki, an samar da malamai, an samar da gurin karatu. Ɗalibanmu 'ya'yan da suke da an tura ɗalibai karatu da yawa waje, an inganta abincin yara, an linka shi 100%, an samarwa da 'yan scholarship, an linka musu kuɗinsu, an tura yara waje suna karatu. Saboda muna kira Da a cigaba da ba wannan gwamnati cikakken haɗin kai da goyon baya domin ta ɗora akan inda ta sa a gaba na inganta ilimi. Wannan na ɗaya daga cikin ƙudurori 12 na mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi, domin ci gaban al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya. Ina fata za a ba da ilimi haɗin kai da goyon baya domin a cimma abin da aka sa a gaba.